Masu kallon mu da bibiyar shafin labaran kafar labaru, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Taza da Tsifa. Shirin da ke bibiyar manyan labarai da al'amura da suka faru a Najeriya, mukan ɗaukowa mai sharhi da fashin baki tare da bibiyar yadda lamuran suka kasance a Najeriya. Sunana Gaddafi Sale, wanda ya shirya kuma zai gabatar da wannan shiri a wannan rana, inda a yau ma muka karɓi bakuncin wato Malam Ya'u Yakubu Yobe, wanda da shi ne za mu kasance a cikin shirin namu, inda maudu'in namu ke bayyana cewa tsaro, gaskiya da kuma ci gaba. Shin matakan gwamnatin Najeriya da kuma majalisa na iya dawo da amincewar 'yan Najeriya? Shin matakan da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗauka da majalisa na iya dawo da amincewar 'yan Najeriya? Wannan shine maudu'in namu a wannan rana, kuma tambihinmu yana cewa a wannan mako an sami abubuwa akalla guda uku ko fiye da haka waɗanda suka mamaye tattaunawa a Najeriya. Na farko, wato badakalar hukumar PFIPC, inda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya umarci hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa da ƙasa, wato ICPC, domin ta gudanar da bincike, yayin da a gefe guda kuwa majalisar dattawa ta ce tana jiran sakamakon binciken kafin ɗaukar wani mataki. A ɓangare na biyu kuma shine wato nasarar da jami'an tsaro suka samu wajen ceto ɗalibai 39 da malamai guda shida waɗanda aka yi garkuwa da su a jihar Oyo, lamarin da ya sake tayar da muhawara kan matsalar tsaro a faɗin ƙasar da kuma yadda matsayin zai koma. Sai kuma batu na uku wanda ya shafi ci gaban tattalin arzikin da kuma ɓangaren lafiya, yayin da majalisar dattawa ta amince da ƙudurin dokar e-health, wato tsarin da zai baka damar bincikar bibiyar lafiyarka, wato ta hanyoyin zamani kenan, a karatu na biyu, yayin da kuma a gefe guda kamfanin Exxon Mobil ya sanar da shirin zuba jarin dala biliyan 1 a Najeriya domin bunƙasa harkokin tace ɗanyen man fetur a Najeriya. To amma tambayar da ita ce a nan, shin waɗannan matakai sun isa su ƙara wa 'yan Najeriya ƙwarin gwiwa game da shugabanci da kuma makomar ƙasar? Wannan shine tambihin shirin namu. Kamar yadda muka riga da muka bayyana cewa a wannan rana mun karɓi bakuncin wato Malam Ya'u Yakubu Yobe, wanda da shine za mu kasance. Malam Ya'u, a yi wa masu bibiyar mu da kallon mu wato sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Haji Gaddafi, barkanmu da wannan lokaci.
To barka da warhaka, fatan ka same mu lafiya.
Alhamdulillah, ayyuka.
To sai godiya. A to idan muka nutsa cikin shirin namu a wannan rana, abubuwa da suka faru a wannan sati da muka yi bankwana da shi, wato waɗannan abubuwa da suka shafi badakalar hukumar bogi da ake zargi a Najeriya, ceto ɗaliban makaranta da aka yi garkuwa da su akalla kusan kwanaki 50 kenan, sai kuma batun da ya shafi kudurin da majalisar dattawa ta amince na wato batun e-health. Idan muka koma daga farko batun ita wannan hukuma ta PFIPC, a badakalar ta sake jefa gwamnati cikin tambayoyi. Shin binciken da aka umarta a yi yana iya dawo da amincewar al'umma ko kuma yana buƙatar ƙarin matakai?
Ai Haji Gaddafi, kusan zan ce Najeriya dama a Najeriya ƙasar mu ta gado. Ai abu ne wanda shi talakan Najeriya, ko in ce al'ummar Najeriya, wanda in muka ji ire-iren wayannan abubuwa sun taso, wanda ko a jikinmu ba ma ji ba ma sa ran cewar duk wani matakai ko kuma wani kwamiti da za a nada saboda binciken gaggawa, binciken ka iya yin tasiri. In muka yi duba ga irin kwamitoci da dama waɗanda gwamnatoci da dama da suka shuɗe wanda suke nada kwamitin, amma malam sai ka ji shiru kamar malam ya ci shirwa. Shi yasa wannan ko ƙasa a gwiwa ba za mu yi ba, ko in ce ni a ra'ayina na Ya'u Yakubu Yobe, ba na tunanin cewar wannan kira ko kuma wannan kwamiti da shugaban ƙasa ya nada dangane da wannan binciken wannan hukuma ta bogi, ba na tunanin zai iya yin tasiri ko kuma zai iya haifar mana da ɗa mai ido, face kawai zai zamto tamkar magen kwali ne da musar kwali, in ji yan magana, in ji yan iya magana. In muka duba ga irin kwamitoci da dama waɗanda gwamnatin da suka shuɗe aka naɗa kwamiti saboda a binciko wata badakala, amma shiru kake ji kamar malam ya ci shirwa. In muka yi duba ga gwamnatin da ta shuɗe, tun kamo daga gwamnatin mai girma Goodluck Ebele Jonathan, wanda an kafa kwamiti akan Bincikan 'yan lemun, wanda labarin yau shiru kake ji kamar malam ya ci shirwa. Haka zalika in muka dawo gwamnatin Allah ji karai marigayi Malam Muhammadu Buhari, wanda ya kafa kwamiti da dama, wanda kusan zan iya cewa ya naɗa shi wanda dan majalisar da ya bar kujerarsa, wato Honorable Gudaji Kazaure, wanda ya naɗa shi a shugaban wata kwamiti saboda a binciko a gano wata badakala wanda ya shafi cin hanci da rashawa a cikin ƙasa ta Najeriya. To, ta malam Bahaushe da ke cewa ba girin girin ba ta yi mai, Allah sa wannan alwashi da shi mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya yi na cewar an naɗa wannan kwamiti don a yi bincike, su kuma majalisa sun goyi da bayan wannan bincike, wanda suke wa 'yan Najeriya albishir da cewar wannan kwamiti zai yi aiki sosai akan abin da za a gano dangane da wannan ma'aikata ta bogi. To, kusan zan iya cewa abin da ke kawo tsaiko su ne 'yan cabal ɗin nan da suke kewaye shi shugaban kasa, wanda suke hana shi aiwatar da dukkan abin da ya ga dama saboda dangane da hukunta dukkan masu laifuka a cikin ƙasar nan. In muka duba ga irin yadda shi kansa Honorable Gudaji Kazaure ya yi ta korafi a baya, wanda har ta sa ya rasa kujerarsa, duba ga irin jajircewa da ƙoƙari da yake yi akan al'ummar ƙasa, amma kuma ya fito ya ta kira da babban muryar cewar cabal ɗin nan da suke kewaye da shugaban ƙasa sun hana shi, ko in ce suna hana shi ganin shugaban ƙasa, ballantana ya kai report ɗin da ya samo dangane da wannan aikin da shi shugaban ƙasa ya sa shi. To, muna fata wannan, kamar yadda ƙasar take ciki, to kamata yi a ce su waɗannan mutane da suke kewaye da fadar gwamnatin ƙasa ta, ko in ce fadar gwamnatin mai girma Ahmad Bola Tinubu, da su ba shi dama, tunda har aka gane cewar lalle wannan ma'aikata an kafa ta ne ba bisa ka'ida ba, kuma an kafa ta ne ta bayan fage, wanda kuma ta samu sahalewar sa hannun mutane da dama, wanda shi kansa mai girma shugaban kasan ya naɗa kwamiti akan cewar a bincika masa wannan badakala. To, muna fatan waɗannan cabinet da suke kewaye da shi kansa shugaban ƙasa za su saka masa mara, duba ga yadda ƙasar ta tsinci kanta a ciki, musamman ƙalubale da ake fuskanta a yanzu na zaɓen shekara mai zuwa ta 2027. In muka yi la'akari ga shi wa'annan ire-iren wa'annan abubuwa suna iya daƙilewa, ko in ce suna iya toshe hanyar da talakan Najeriya, ko in ce za su kawo bore ma talakan Najeriya cewar gwamnatin ba ta damuwa da kudurorinsu.
Bara mu leƙa zuwa abin da ya shafi matsalar tsaro da ta addabi a Nigeria. A duk da nasarar cetowa ɗaliban da aka yi garkuwa da su a jihar Oyo, a me ya kamata gwamnati ta yi domin hana irin waɗannan har-haren maimaituwa maimakon mayar da hankali kan cetowa bayan aukuwar lamari?
Ai Haji Gaddafi, kusan zan iya cewa wannan nasara abu ne wanda kusan shi ɗan Najeriya, ko in ce mu 'yan Najeriya, muna kallon sa a matsayin wasan kwaikwayo.
Wasan kwaikwayo?
Sosai ma kuwa, saboda abu ne wanda muka daɗe muna zargi cewar ba zargin mu za mu iya cewa biri yayi kama da mutum, muka duba ga irin kiraye-kiraye da kusan wasu daga cikin tsaffin shugabannin ƙasar nan waɗanda suke da madafun iko a hannunsu a baya, waɗanda suke zargin kawunansu da kawunansu cewar dukkan lamuran tsaro da ya shafi cikin ƙasa, in har kaga ya wuce awa 24, to kadarta cewar akwai sa hannun gwamnati a cikin wannan badakala na tsaro. To shi yasa nake cewa, Haji Gaddafi, wannan abu kusan zan iya cewa wasan kwaikwayo ne muka ɗauke shi a matsayinmu na 'yan Najeriya, in muka yi duba ga irin yadda matsalar tsaron ta addabi ƙasar nan kuma ta addabi Najeriya baki ɗaya, wanda in muka duba ga ire-iren fama da aka yi ta yi da su a ƙasar nan, musamman wasu ɓangarori na ƙasar nan, in muka duba ga irin yadda tsaro ta taɓarɓare a arewa maso gabacin Najeriya da kuma arewa maso yamma, hatta kanta arewa maso tsakiya, wanda su kansu suna fuskantar ire-iren waɗannan ƙalubale na tsaro. Sannan kuma sai yau gashi kwatsam an sace wasu daga wani ɓangare na kudancin ƙasar nan, wanda an daɗe ana yi, wanda zuwa yanzu da nake maka magana akalla akwai 'yan mata sama da 100 waɗanda ba su dawo ba tun lokacin gwamnatin mai girma Goodluck Ebele Jonathan, wanda aka sace su daga makarantar Chibok zuwa har zuwa yanzu da muke wannan rahoto da kai. Akwai makaranta ta Dapchi wanda aka kwashe 'yan mata, har zuwa yanzu akwai yarinya guda ɗaya wacce bata dawo ba a makarantar nan ta Dapchi.
Wanda an samu damar dawo da wasu daga ciki, amma ita wancan guda ɗaya har zuwa yau da na muke haɗa wannan rahoto da kai bata dawo ba, wanda kuma gwamnatin ƙasa ta da dama waɗanda ire-iren waɗannan abubuwa suna faruwa ko halin ko in kula ko halin ko oho babu, wanda zaka ji ko da jajantawa ne baka taɓa jin wannan gwamnati ta fito ta jajantawa al'umma cewar ga halin da ake ciki a wani ɓangare a cikin ƙasar nan ba. Sai yau gashi kwatsam a wani ɓangare na cikin ƙasa ta Najeriya an samu dama ta kwashe wasu ɗalibai daga wasu makarantu waɗanda ba su kai akalla ko da a ce wata 2 ko wata 3 ba, an ce an ci nasarar dawo da su, wanda hakan ka iya kawo rudani a zukatan al'umma, ko in ce a zukatan mu 'yan Najeriya, cewar lalle ilalla wayannan abu wasan kwaikwayo ne kamar yadda na ambata. In muka yi duba ga yanayin yadda aka ce an kuɓutar da su kansu wayannan yara ɗin, wannan baya ba mu ƙwarin gwiwan cewar wani abu ko kuma wani mataki na inganta tsaron ƙasar nan ya shigo, ko kuma in ce wani sabon abu ne a gurinmu, saboda mu shi yasa na ce na ambace shi da wasan kwaikwayo, Haji Gaddafi.
Idan muka yi duba da irin nasarori a ɓangarori da dama da su hukumomin tsaron suke ganin sun yi, a baka ganin cewa duk suna yin haka ne domin samarwa da al'ummar Najeriya a kwanciyar hankali da kuma ci gaba da samun ci gaban tattalin arziki?
Haji Gaddafi, ci gaban tattalin arziki ko ci gaban tattalin aljihu? Saboda ai Hausa sun ce an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. Kusan zan iya cewa yau muna da kusan shekara 27 zuwa 28 da dawowar mulkin demokradiyya, wanda muke tunanin cewar za a ɗanɗani romonta kuma za a ɗanɗana kuma za a ci gajiyarta. Amma sai gashi tun daga wannan lokacin ake ta fama akan abubuwa guda daga ɗaya zuwa biyu, ko in ce kama zuwa uku, wanda shi kusan zan iya cewa daga dai akalla kamar shekara 17 da suka wuce zuwa yanzu matsalar tsaron nan shi ma ya sake ta'azzara ya faɗo ciki, wanda kusan zan iya cewa shi yanzu abin da ya shafi ɓangaren tsaron nan kusan zan iya cewa abu ne wanda ya zamto kamar saniyar tatsa ne kawai, wanda da shi Saniyar tatsa ta ɓangaren kamar ɓangaren ita kanta gwamnati.
Saniyar tatsa ta?
In muka duba ga yanayin irin kuɗaɗe da ake ware makudan kuɗaɗe a ɓangaren tsaro ɗin nan, wanda kusan abin da mu talakawan Najeriya muke zargi kenan, wanda muke tunanin ita gwamnati kanta ba ta kamo hanya ba, ba kuma tana tunanin cewar ta kamo hanyar daƙile wannan abu ba, in ba ta ankare ta gane cewar lalle ilalla an mayar da ita saniyar tatsa ta ɓangaren tsaro ba. Saboda me yasa na faɗi cewar saniyar tatsa ne? In muka yi duba ga dukkan wani kasafin kuɗi da za a cire a cikin ƙasa ta Najeriya, wanda za ka ga ana ba da fifiko a ɓangaren tsaro ɗin nan. Kowane ɓangare za ka ga an cire masa kasonsa, amma kuma ɓangaren tsaro wanda za ka ga an maida abun kamar hannun jari. Shi yasa na ce maka an maida shi saniyar tatsa, saboda abin da mu muke zargi a cikin ƙasa ta Najeriya shine kusan mu fa ƙananun hukumomin tsaron nan ba za mu ce mun ga gazawarsu ba, saboda in muka duba ga irin yanayin yadda za ka ga wani bi za ka ga jami'in soji a cikin daji, wanda za ka ga ma'abota kafafen labarai da dama, za ka ga ma'abota san sharhi da ire-iren al'umma da kawo wa al'umma wayar musu da kai, za ka ga suna zakulo, sai ka ga haziki, za ka ga soja, gwarzon soja a cikin daji matashi, sai ka je yana kuka ko kuma yana cewa a ɓoye sunansa, a sake sunansa, sai ka je ya fito yana cewar shi fa yana ƙalubalantar gwamnati dangane da rashin ba su dama na su isa inda wa'annan mutane suke don su ga sun kawo ƙarshen wa'annan bayan Allah, musamman su 'yan ta'addan da suka addabi cikin ƙasa ta Najeriya, wanda za ka ga jami'an tsaron da dama sukan fito kafafen yada labarai ka ji suna ƙorafin cewar ko kayan aiki ya gazan musu, ko kuma ga kayan aikin amma a ba su dama, saboda tun da ka san shi abin da ya shafi ɓangaren tsaro abu ne wanda yake ɗaukan umarni daga na sama. Wanda abin da ya sa na ce maka abun ya dawo hannun jari ga su manya ɗin, saboda dama tuni mu talakawan Najeriya muka daɗe kuma muke zargin cewar an mayar da rayukanmu hannun jari.
Idan muka duba wannan lamari, kamar a satin da muka yi bankwana da shi din, mun ji yadda hukumar, wato ma'aikatar tsaron ta Najeriya, ta umarci dukkanin wani ɗan sanda har ma da binsa da hukunci idan har bai ɗauki matakin da ya dace ba a yayin da ya arba da ɗan ta'adda.
Ba shi da dalilin da zai ce yana jiran wato umarni ko wani abu. Aka bayyana cewar ma idan har hakan ta faru bai ɗauki matakin da ya dace ba, to shi kuma hukunci zai biyo bayansa. Ya kake wa wannan lamarin kallo?
A ci Gaddafi, ai shi yasa da ce maka Najeriya muna da wasan kwaikwayo, ko kuma in ce muna da series, wanda da kowane lokaci in aka kai ƙarshen wannan series din sai kuma wani ya fito. Wanda kusan zan iya ce maka wannan kira na ita kanta hukumar tsaro, ba muna kalubalantanta ko kuma muna ganin gazawarta ba ne, amma kuma sai muna ƙara dai tunatar da ita cewar ta tabbatar da cewar lalle abin da yake a yanzu yake tafiya a zamanance a yanzu kusan abu ne wanda yake tafiya a tafin hannun kowa, wanda kafafen yada labarai da dama na nan na bibiya, kuma ire-iren mu waɗanda muke ta fama muke ta zakulo irin dukkan inda za mu je mu shiga don mu zakulo bayanan da za mu wayar wa matasa da kuma al'umma kai ta ɓangaren abin da ya shafi ƙasa ta Najeriya. Kusan zan iya cewa muna bibiyan waɗannan kafafe don mu ga mun wayar wa al'umma kai. In muka yi duba ga kamar yadda kai wannan kira, ita kanta kiran da wannan ta yi, hukumar ta yi, ba za mu ce a'a ba mu aminta da abin da ta faɗa ba, mun aminta da shi, amma fa an ce da kare ana biki a gidanku, ya ce mu gani a ƙasa.
hukumar ta faɗa,
Saboda kiraye-kirayen nan ba yau ne farau ba, wanda Haji Gaddafi, in baka manta ba, in kana bibiyan kafafe da dama, wanda mun kalla lokacin da shi kansa ƙaramin ministan tsaro a cikin ƙasa ta Najeriya ya fito ya yi kiran cewar yau shi ya fita fagen daga a arewa maso yammacin Najeriya, wanda inda wannan yanki na suke ta fama da bandits da kidnappers da sauransu, wanda ya fito ya yi kira cewar shi ya tattara ya koma dajin Zamfara da Sokoto, wanda ganin shi sai ya ga ƙarshen wannan kasurgumin ɗan ta'adda da ake kira Bello Turji, wanda ya ce sai ya ga ƙarshensa, duba ga ya tafi cikin dajin nan na tsawon kwana 3. To kusan zan iya cewa shi talakan Najeriya wannan din ba zai ba shi kwarin gwiwa ko kuma ba zai kara daɗaɗa mana rai ba, illa iyaka kamar yadda ya faɗa din. Sannan kuma mu abin da muke so mu tunatar da su a nan shine cewar mu Najeriya ba fa shugabanci ne ba mu da shi ba, muna da shugabanci, amma kuma yawa, amma kuma inda matsalar take, su kansu shugabannin namu ba shugabanni suke amsa sunan shugabanni ba ne, suna amsa sunansu masu mulki ne. Ka san inda shi mulki Yawa, bambancin shugaba da kuma mai mulki, bambancin inda take shine shi mai mulki mutum ne wanda zai zauna kawai a kujera ya hakimce, kawai umarni zai bayar.
Me bambanci?
Shi kuma shugaba shine shugaba na gari wanda zai fito ya shiga gaban al'ummarsa, kuma al'ummarsa su bi shi, sannan ya gano inda ya riƙa zama da al'ummarsa yana tattaunawa da su, ya gano inda duk wata matsala ko kuma wata damuwa take don ya kawo wa al'ummarsa ƙarshen wannan damuwa ko kuma matsalar da ake fuskanta. To abin da muka rasa a Najeriya kenan. Amma kiran da nake so in yi masu, su kansu wannan hukuma ta tsaro da suka yi wannan, to ina kira ga shi kansa, kamo tun daga kan mai girma ministan tsaro, wato malam shi Christopher Musa, ina kira kamar yadda ya yi wannan ikirari, to kamata ya yi don ya daɗaɗa wa al'ummar ƙasa ko kuma ya gwada wa duniya cewar lalle ilalla ya tashi a matsayinsa na ministan tsaro, ya kamata ya yi ya tsaya kai da fata wajen ganin ba ya tsaya kawai shi mulki yake nunawa, ya tsaya yana ba da umarni daga kujera ba, ya fito ya gwada wa duniya cewar lalle ilalla da gaske ya fito kuma aikin ya zo yi wa ƙasa. Ya fita kawai ya shiga dazukan nan da kansa, ya ja zuga, dukkan wani mai mukami ya bar kujerarsa, ya bar nuna cewa shi wani ne, shi mai ba da umarni ne, ya fita fagen daga yadda za a tura ƙananun sojojin su kansu wayannan manyan sojojin su fito su shiga kayan yaƙi, su gwada wa duniya cewar lalle ilalla suna kishin ƙasar tasu, kuma sun fito ne saboda su bauta wa ƙasarsu, su kuma kare dukiyan al'ummar ƙasarsu da rayukansu.
To madalla, muna godiya. Bara biya kuɗi za a duba su da komai da komai. Haka zalika a gefe guda kuma, wato kamfanin Exxon Mobil na ƙasar Faransa ya dawo Najeriya bayan ɗaukar tsawon shekaru akalla 15 da ya da ficewa. To ya dawo Najeriya inda zai zuba jarin dala biliyan 1 a ɓangaren haƙo ɗanyen man fetur a Najeriya. Waɗannan abubuwa ta yaya kake ganin ya kamata a ce an yi amfani da su ta yadda talakan Najeriya zai iya amfana?
A cikin daji ai kusa zan iya cewa shi talakan Najeriya ai sai dai in ce Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duka wata duka da wata da wani kwara kuɓe, ai shi talakan Najeriya zan iya cewa juji ne. Komai aka tarkato kan shi ake zuwa a lafta. In muka yi duba ga yanayin yadda ka ambaci batun cewar Majalisar Tarayyar Najeriya ta amince da duba da ba da dama da za su yi wa kawunansu na binciken
Al'ummar ƙasa aka ce ba iya ba.
Ai zancen al'ummar ƙasa ta tashi. In ko saboda al'ummar ƙasa ake, muna da manya-manyan asibitai wanda aka gina a cikin ƙasa ta Najeriya. Muna da su daga matakin national zuwa matakin gwamnatin jiha zuwa matakin ƙananan hukumomi, waɗanda muna da ire-iren waɗannan asibitai da dama, wanda kusan zuwa yanzu zan iya ce maka abin da ya shafi ɓangaren lafiya abu ne wanda kusan zan iya cewa ya karaɗe cikin ƙasa ta Najeriya, wanda su kansu gwamnonin kusan abu ne wanda yanzu suka fake da shi, suke bugun ƙirji da shi, cewar sai ka ji mutum a matsayinsa na gwamnan jiha ya tashi ya je karamar hukuma ya samu wata general hospital ya sabunta ta, ya mai da ita specialist ko kuma wata teaching hospital haka wacce take gaba da general hospital din, ya sake sabunta wannan asibitin. Amma sai ka ga an samu dama ce ta tatsar dukiyar talakawa wanda za a gina wannan katafaren asibitin, a ɗauko gini a yi, a kuma ɗauko kayan aiki na zamani a daddasa, amma kuma sai ka ga an samu gajiyawa ko kuma an samu gazawa ta ɓangaren kawo manya ko kuma gogaggun ma'aikata a cikin wannan asibitan. To kaga da suka gane cewar hakan ba abu ne mai ɗorewa ba, shi yasa suka kirkiro wannan hanya. To kusan za mu iya cewa wannan hanya da suka kirkiro na cewar su a ba da dama na duba lafiyarsu daga yanar gizo, ka tabbatar da cewar ba irin Malam Shehu da Malam Garba su za su samu daman a duba lafiyarsu ta wannan ɓangaren ba. Saboda yau da nake magana da kai, a je alal misali ba ni da babbar waya ga hannuna, ta yaya zan tabbatar da cewar zan samu damar da za a duba lafiyata daga yanar gizo ko kuma in biya wannan kuɗaɗen da nake tunanin zan kai report dangane da lafiyata? Kaga ashe lalle ilalla sai dai su ɗin. To abin da muka daɗe muna zargi a cikin ƙasa ta Najeriya. To kusan ire-iren waɗannan abubuwa kamata ya su kansu majalisa su san cewar irina, irin Malam Bello, Malam Shehu, mu da muka kawo su wannan kujerar ba mun kawo su ne saboda su tsaya daga su sai interest din, sai personal interest din su na kansu kashin kansu ba ne. Su tabbatar da cewar kujerar da muka kawo su, mun kawo su ne saboda su yi mana aiki a ƙasa, su yi kuma saboda su yadda muka ba su dama suka zo wannan kujerar don sun yi mana alkawarin cewar za su iya tabbatar da cewar sun ba mu abin da muke buƙata daga ɓangaren wakilci da muka turo su a ƙarƙashin gwamnatin tarayya don su zo su gabatar mana da saƙonmu ba. Amma ba mun kawo su ne kawai su zo su buge da cewar sun ba wa kansu dama za a iya duba lafiyarsu daga yanar gizo, za su iya biyan kuɗin jinyarsu daga yanar gizo, wanda suna zaune a gidansu, likita zai iya zuwa har gidansu. Don haka yanzu ni a asibitin shaka tafin ma in ta kakare, wala Allah wani ciwon ina jin shi a jikina sakamakon babu ƙwararrun ma'aikata a asibitin, ko kuma sakamakon kuɗaɗen da za a lissafo min sun fi ƙarfin abin da nake samu. Wallahi ina ji ina gani sai da ciwon nan ya ci ni a jika ya tafi da ni. To ina ga in aka ce an dawo da wannan abu ta ɓangaren yanar gizo? To kaga ashe abu ne wanda dole za mu kira shi da cewar sun kirkiro shi ne saboda kashin kansu. To amma duk da wannan ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ƙara jaddada musu kuma mu tabbatar musu da cewar su in suka kawo ƙudurinsu, to su tabbatar da kuma sun kawo ƙudurin talakawan da aka kawo suka kawo su wannan kujera, ba su tsaya kawai da iya ƙudurinsu ƙashin kansu kaɗai su ba.
Idan muka duba batun da ya shafi na zuba hannun jari na dala biliyan 1 a ɓangaren haƙar ɗanyen man fetur a Najeriya, wani irin kallo kake wannan lamari, kuma ta yaya al'ummar ƙasa za su amfana?
To ai kusan zan iya cewa wannan abu ne wanda ba yau ne farau ba, abu ne wanda aka riga da aka daɗe. A cikin shirin abun nan rahotannin da ka kawo, ka kawo cewar wannan ita kanta wannan kamfani da yanzu ta dawo ta sa wa'annan dalolin kuɗaɗe, a baya ta tattara 'yan kwamutsanta ma ta bar ƙasar. To me ya sanya, abin tambaya a nan shine, me ya sanya ta tattara kwamutsanta a baya ta bar wannan ƙasa, sannan kuma yau an waye gari kuma ta sake tarkatowa kuma ta dawo wannan ƙasa?
To kaga abin da yasa na ce maka wannan ba shine farau ba a cikin ƙasa ta Najeriya. In muka yi duba ga kamfaninnika da dama waɗanda suke cikin ƙasa ta Najeriya a yau, wanda kusan zan iya cewa kawo daga jiya zuwa yau da muke haɗa wannan rahoto da kai, kusan zan iya cewa an samu tsaiko da dama daga kamfaninnuka da dama waɗanda kamfanin nan da a baya ba na 'yan ƙasa ba ne, ko zuwa yanzu ma kamfaninnukan nan ba na 'yan ƙasa ba ne, musamman a ce ɓangaren kamfanin sadarwar nan. To ba ma fatan wannan kamfani da zai zuba waɗannan dalolin kuɗaɗe a ɓangaren haƙo ɗanyen man fetur ya haifar wa 'yan ƙasan ɗa mai ido. Sannan kuma kiran da za mu ƙara yi da babban murya wa gwamnati shine, in har ta yadda ta aminta da cewar za ta ba shi damar wannan dama ta haƙo ɗanyen man fetur da kuma sarrafa shi a cikin ƙasa ta Najeriya, to a tabbatar da cewar sharuɗa da kuma dokokin da za a gindaya masa wanda za su shafi talakan ƙasa zai zo ya mora ne, ba kawai ya zo ya zamto shaka tafi kamar yadda yanzu kamfanunnuka da dama suke ba mu wahala a cikin ƙasa ta Najeriya ba. Abin da ya sa ne wannan magana, in muka yi duba da daga shekaran jiya zuwa jiya, duk inda kake in ka tabbatar da cewar kana amfani da wayar salula, za ka tabbatar da cewa musamman kamfaninnika, abin da ya shafi kamfanin layin MTN, wanda jiya daga shekaran jiya zuwa yau sun ba mu matsala sosai fiye da yadda baka tunani a ɓangaren sadarwa, saboda gazawa irin na gwamnati. Wanda kusan zan iya cewa Najeriya muna a baya na ce maka muna da shugabanci, muna da kuma son mulki, sannan kuma muna da shugabancin, sannan kuma muna da dokoki, amma kuma dokokin ba sa tasiri, waɗanda za ka ga daga farkon shigowa za ka ga an ginda wa mutum dokoki wanda in aka ce masa wala Allah guda ɗaya tak ya karya, wala Allah ba zai ribaci abin da ya sa a gaba ko wani abu makamancin su ba. Amma daga lokacin da aka tabbatar da cewar lalle Najeriya aka shigo kuma a cikin Najeriya ake, to fa daga nan ne ake samun tasgaro kuma ake samun matsaloli da dama, wanda ba ma fatan kamfanin nan da har ita kanta gwamnatin ta bashi dama don ya shigo ya zuba hannun jarinsa a cikin ƙasa ta Najeriya, to a tabbatar da dokokin da za a zuba masa ya bi su, kuma dokoki ne wanda za su kawo wa talakawan Najeriya ci gaba, ba dokoki ne wanda za su kuma sake jefa mu cikin wani yanayi a cikin ƙasa ta Najeriya ba.
Ne kira kake ganin ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ta yi da ba da fifiko a kansa domin samun sakamako mai amfani ga al'ummar Najeriya da ma ƙasar baki ɗayanta?
Ai Haji Gaddafi, kusan zan iya cewa duk a ɓangarori guda uku zuwa huɗu da ka zayyano, babu wani ɓangare da bai kamata a ce gwamnatin Najeriya ta fifita shi ganin ta ya haifar wa 'yan Najeriya ƙasa ɗa mai ido ba, musamman kamar a cikin wayannan ɓangarorin da ka riga da ka ambato. Kaga ka ambaci lafiya, ka ambaci tsaro, ka ambaci ilimi, duka waɗanda suna daga cikin matakan da ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ta mai da hankali a kansu, ganin shi ɗan Najeriya ya daɗe ya mori wannan gajiya ta wannan abu da ake ciki. Amma abin da nake sa fargaba ko nake sa shakku a kansa shine, kusan in muka yi duba ga yanayin abubuwan da ka taɓo a ɓangarorin da ka taɓo da dama, wanda zan iya ce maka aƙalla yau muna da shekara 27 da dawowar mulkin demokradiyya, wanda kusan zan iya ce maka mun wayi gari, ko in ce mun buɗe ido da dukkan wani ɗan siyasa a Najeriya wanda in zai fito ya hau mumbarin siyasa zai yi wa mutane yaƙin neman zaɓe, sai ka ji yana ambaton cewar shi in aka zaɓe shi zai kawo ƙarshen cin hanci da rashawa da wawura da dukiyar al'umma da ake yi, zai kawo ƙarshensa. Sannan za ka ji duk wani ɗan siyasa in ya hau mumbari za ka ji ya miƙe yana cewar zan kawo muku ƙarshen rashin ilimi a cikin ƙasa, zan inganta harkar ilimi, ko kuma zai ce muku zan inganta lafiyarku, ko kuma zai ce muku wanda yanzu shi kansa wannan ɓangare da muke fama da shi, wanda a yanzu babu wani matsalan ɗan Najeriya wanda ya girmi wannan matsalar kamar shine ɓangaren tsaro ɗin, wanda akalla yau kusan zan iya ce maka shekara 17 kenan muka fada cikin wannan yanayi, wanda kusan zan ce maka a baya na ambace shi cewar an mayar da rayukan mu na al'umman Najeriya, ko ce talakawan Najeriya, hannun jari ta ɓangaren fifita wannan sashi a ɓangaren kasafin kuɗi Najeriya.
Kasafin kuɗin Najeriya, in muka yi duba ga dukkan wani shugaba da zai shigo, in ya shigo, in ka ji ya ce maka yau ya cire kasafin kuɗi a Najeriya, sai ka ji an ce an fifita ɓangaren tsaro fiye da kowane ɓangare. To kiran da zan yi ma shi kan shi wannan mai girma shugaban ƙasa da yake akai a yanzu shine, kusan zan iya cewa kamar yadda na ambata maka a baya, na ce maka kiran da ita wannan hukuma ta tsaro ta yi na cewar tana kira ga talakawan Najeriya da su ba ta goyon baya 100% ganin za ta iya kawo ƙarshen wannan badakala na tsaro da muke ciki a yanzu. To zan iya ce maka wannan abu ne wanda ya kamata a ce ɗan Najeriya, a matsayinmu na 'yan Najeriya, mun yi marhabin da shi kuma mun yi masa fatan alkhairi. Amma kuma kira da irin shawarwari da ba za mu rasa na tura wasu kansu wa'annan hukumomi ba shine, kamar akalla a baya na ce maka akwai waɗansu daga cikin shugabannin ƙasar nan waɗanda suka shuɗe kuma suka tabbatar wa al'umma cewar in ka ga matsala ta tsaro ta addabi cikin ƙasar nan ta kai awa 24, to ku kadarta akwai sa hannun gwamnati a ciki. Sannan daga cikin waɗanda suke neman a ba su dama na su kawo ƙarshen ko kuma su samu da kujerar siyasa da za su kawo kujerar shugabancin ƙasar nan matakinta, akwai waɗanda daga cikinsu suke haziƙai ne, waɗanda suka nuna wa duniya cewar in su aka ba su wannan damar za su iya kawo ƙarshen badakalan nan ko kuma za su iya tattarawa su koma, musamman kamar a zaɓen da aka yi na shekarar 2023, wanda akwai ɗan takarar da zan iya cewa ya fito ya gwada wa duniya cewar in har aka ba su dama, to shi da kansa yana iya saka silkan yaƙi ya fada dajin nan na Sambisa ko dajin Birnin Gwari ko kuma dajin nan na jihohin Zamfara da Sokoto, su fada ciki don ganin sai sun kawo ƙarshen wannan badakala. To ina kira mai ita kanta gwamnati, in har tana buƙatar talakan Najeriya ya sake aminta da ita 100% ya kuma sake bata goyon baya a zaɓen shekara ta 2027, to mu tabbatar da cewar kirarin da suke na kawo ƙarshen wannan badakala da ake fama da ita ta rashin tsaro a cikin ƙasa ta Najeriya, to su tabbatar da cewa a ɓangaren tsaron nan shi suka ba wa fifiko, ba fa ta ɓangaren kasafin kuɗi ba, ta ɓangaren jajircewa da kuma nuna aiki a bayyane. To su fi ba da fifiko a ɓangaren tsaron nan, musamman kamar yadda su waɗannan shugabanni suke ikirarin cewar su za su iya saka silken yaƙi. Wai shin Haji Gaddafi, a cikin ƙasa ta Najeriya wanda mun gani a zahirance, wanda kusan zan iya cewa ɗaya daga cikin gwamnonin ƙasar nan wanda ya fito ya gwada wa duniya cewar lalle lalle shi yana tare da talakawansa, sai ya kawo ƙarshen matsalar tsaron nan, kuma shi kansa ya sallama ransa da dukiyarsa ma al'ummar jiharsa, wanda shi da kansa yake shiga gaba kuma ya ja sahun dakarun ma'aikata su bi shi a baya a shiga dajin da shi, wanda ko hacitawa kai ko zagin can idonsa daga cikin waɗannan mutane da suke fama da ta'addanci a cikin daji babu wanda ya taɓa yi. Shine gwamna ɗaya abun kwatance shine gwamnan Maiduguri, wanda Umaru Babagana Zulum ya fito ya gwada wa duniya cewar shi lalle lalle yana tare da al'ummarsa kuma sai ya kawo ƙarshen 'yan Boko Haram a cikin jiharsa ta Borno, wanda ya ja zuga, ya shiga mota, ya shiga dajin, ya ce su je in ma shi za a halakar, yadda ake halakar da ƙananan sojoji da ƙananun ma'aikata a cikin dajin. Shi a matsayinsa na gwamna wanda shine chief commander na jiha gaba ɗaya, wanda ya ja wannan zugar kuma ya shiga dajin. To ina kira ma su kansu, kamo tun daga shi kansa mai girma shugaban ƙasa zuwa ministan tsaro, a tattara koda ta series din ne, kamar yadda na ambata a baya na cewar mu 'yan Najeriya dama muna da comedy wanda yake tafiya, muke ganin sa a series series, wanda daga wannan ya kare wannan ya shigo. To ko a series din ne, muna buƙatan mu ga shi kansa mai girma shugaban ƙasa ya shiga kakin soja, ya hada da ministan tsaro da ƙaramin minista da babban minista da manya-manyan sojojin ƙasar nan sun shiga dajin Zamfara da Birnin Gwari da Sambisa, su je ko hasko su a dajin a yi don su ƙara faranta wa su kansu 'yan Najeriya rai, su shiga dajin su tabbatar da cewar sun yaƙi 'yan ta'adda ko kuma sun kawo mana wani takamammen labari dangane da abin da ya shafi 'yan ta'adda a cikin ƙasa ta Najeriya. To ina kallon da sun gama yi wa 'Yan Najeriya komai, kuma sun gama yi wa 'yan Najeriya gata, musamman kamar abin da ya shafi ɓangaren tsaron nan. Kaga abu ne wanda shi yasa na ce in aka bashi fifiko za a ribata, ba don komai ba saboda shi kansa matsalar tsaron nan yana barazana ga tattalin arzikin ƙasa. In muka duba ga irin yadda kusan zan iya cewa da irina da irin wancan waɗanda ake ta fama da matsalolin tsaron nan a yankunanmu, kusan zan iya cewa ya hana mu noma, wanda kusan in muka duba ga ita kanta Najeriya din, babu abin da muka dogara da shi face noma da kuma ɓangaren man fetur ɗin da muka dogara da shi, wanda shi kansa ɓangaren man fetur ɗin an same shi ne daga noma da iyayenmu da kakanni da suka gada. Aka zo aka tsaya a kan noma ɗin har ita gwamnati ta mai da hankali, kuma aka samu aka kirkiro wannan man fetur wanda yanzu ake cin gajiyarsa. To kaga shi kansa wannan matsalar tsaro abu ne wanda kusan zan iya cewa babu ɓangaren da bai shafa ba. Tattalin arzikin ƙasar nan yana samun tasgaro da nakaso ne sakamakon taɓarɓarewar tsaro ɗin. To kamata ya yi gwamnatin Najeriya tafi mai da hankali sosai akan tsaron nan, amma ba ta ɓangaren ba da fifiko wajen kasafin kuɗi ba gaskiya, saboda shi kasafin kuɗi ba zai kawo ƙarshen wannan abu ba. In muka duba ga yadda na ce maka, rayukanmu ya koma tamkar hannun jari ne a gun wasu daga cikin shugabannin Najeriya da muke zargi, wanda kusan zan iya cewa dama mun daɗe muna wannan zargi ɗin na cewar an mayar da rayukanmu tamkar hannun jari. In muka yi duba ga ire-iren waɗannan abubuwa da suke tafiya ta ɓangaren fifiko da kuma ba su kuɗaɗe, waɗanda wasu daga cikinsu ba sa so wannan abu ya kawo ƙarshe saboda wannan kuɗaɗe da suke samu. To insha Allahu muna nan muna ta bibiya da addu'a, amma kuma gwamnati ta ƙara ba mu ƙwarin gwiwa ta ɓangaren nuna wa duniya cewar tana tare da talakawanta 100%.
To madalla, Malam Yakubu Yobe kenan ta cikin shirin namu na Taza da Tsifa, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wato kafar labaru kenan a nan manhajar Facebook, Instagram, TikTok har ma kuma da manhajar YouTube. A nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Muna godiya da lokacinka, Yakubu Yobe, ta cikin shirin namu. Muna kuma fatan in muka sake baka gayyata ka samu damar shigo mana.
A guje ma kuwa a jigar dafi.
To muna godiya, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin summa amin.